الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin, daren Talata. Yau muna 18 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 10 miladiya ta 2024, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan Bain al-Haqqi wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 61. Malam ya ci gaba da cewa: thumma fi akhir as-sahabati hadathat al-qadariyyah, wa aslu bid'atihim kanat min ajzi uqulihim 'an al-iman bi qadari Allah wal iman bi amrihi wa nahyihi wa wa'dihi wa wa'idihi, wa dhannu anna dhalika mumtani'un, وكانوا قد آمنوا بدين الله وأمره ونهيه ووعده ووعيده. ما لن يتشي ثم في آخر عصر الصحابة، سنن أقرشن زامن صحابي، حدثت القدرية، سيئن قنجير باب قدر سكبينا. وأصل بدعتهم، توشا بدأ السوء، كانت من عجز عقولهم عن الإيمان بقدر الله. توشن بدأ ya samo asali daga kasawar hankalinsu wajen su yi imani da ƙaddarar Allah, wal imani bi amrihi, sannan kuma su yi imani da umarninsa, wa nahyihi, da haninsa, wa wa'dihi, da alkawarinsa na rahama, wa wa'idihi, da alkawarinsa na azaba. Wa zannu, suka yi tsammani, anna zalika mumtani'un, cewa haka ba zai yiwu ba. Wa kanu, sun kasance, qad amanu bi dinillahi, sun yi imani da addinin Allah, wa amrihi, sun yi imani da umarninsa, wa nahyihi, da haninsa, wa wa'dihi, da alkawarinsa na rahama, wa wa'idihi, da alkawarinsa na azaba. Wa zannu, suka yi tsammani, annahu idza kana kadhalika, idan ya zanto haka ne, lam yakun qad alima qabla al-amri man yuti'u wa man ya'si, zai zanto kenan kafin yayi umarnin bai san wane ne zai bi umarnin ba, wa zai kibi. Li'annahum zannu, domin azatansu, anna man alima ma sayakunu, wanda ya san abin da zai faru, lam yahsun minhu an ya'mura, to bai dace da shi yayi umarnin ba. Wa huwa ya'lamu, alhalin yana sane, anna al-ma'mura ya'sihi wa la yuti'uhu, cewa wanda za a umarta zai umarta din zai saba masa, ba zai masa biyayya ba. Malam yana ci gaba da gaya mana tushen faruwar, wato bayyanar ƙungiyoyi a tarihin musulunci, tarihin kafuwar musulunci. Ya yi mana maganar bayyanar Khawarij da Shi'a, sai kuma yanzu zai yi bayanin bayyanar ƙadariya. Ƙadariya su ne ‘yan babu ƙaddara, ‘yan waɗanda wato ba su yi imani da ƙaddara ba. Mun sani cewa a cikin shika-shikan musulunci akwai wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Mutum ya yi imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi. Wannan yana daga cikin tushen imani, wanda idan mutum bai yi wannan ba to ba mumini ba ne. Allah ya tabbatar da cewa ya yi komai da ƙaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar.
Faqadarna fa ni'mal qadirun wa kana amrullahi qadaran maqdura. Saboda al'amarin Ubangiji duka yana gudanar da shi bisa kaddara. Kaddara tana nufin Allah subhanahu wata'ala ya san komai da komai tun kafin abin ya faru. Babu wani abu da yake boyuwa ya boyi cikin ilimin Allah. Komai Allah ya san da shi tun kafin ya samar da duniya, tun kafin ya samar da sama da ƙasa da abin da ke cikinsu. Allah ya san duk abin da zai faru. Kuma sannan babu wani abu da yake faruwa ba da saninsa ba, ƙarami ko babba. Alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Allah ce alimul ghaibi, masanin gaibi ne, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin, mithqalin wato ƙwayar zarra. Zarra ita ce ‘yar tururuwa, ita ce zarra da larabci. Larabawa suna kwatance da ‘ya'yan tururuwa a wajen nuna tsananin ƙasƙanci, wato ƙanƙanta. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin, daidai da ƙwayar zarra ba za ta ɓuya ga Allah ba, fis samawati wala fil ardi, a sammai ko a ƙasa. Wala asgharu min zalika, ko wanda ya haka kankanta, wala akbar, ko wanda ya haka girma. Duk kankantar, duk girman abu baya koyuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mabudan gaibi suna wajen Allah, mabudan gaibi suna wajen Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, shi kadai ya san su, ba wanda ya san su sai shi. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai fado daga cikin wata itaciya, wala habbatin fi zulumatil ardi, ko wata ƙwaya a cikin dufan ƙasa, wala ratbin, ko wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi a wurin Allah, littafin da yake bayyana komai, shine lauhul mahfuz. Ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa bi kulli shay'in alim. Ayoyi da dama a cikin Alqur'ani waɗanda suke nuna cewa babu wani abin da Allah bai sani ba, ko menene shi, hatta abin da bai faru ba ma, wanda ba zai faru ba ma, ba wai wanda zai faru ba, wanda ma ba zai faru ba, inda zai faru yaya zai faru. Allah ce game da mushrikai, wala ruddu la'adu liman huwa anhu wa innahum lakadhibun. Allah ce da a ce za a dawo da su, za a dawo da su duniya, Allah ce da sai sun kuma komawa sun yi abin da aka hana su. Kaga abin ba zai faru ba, ba wani kafirin da zai tafi lahira kuma ya dawo duniya. Amma Allah yake gaya maka abin da zai faru da za su dawo din ma. Saboda abin da ma bai faru ba kuma ba zai faru ba, Allah zai gaya maka shi inda zai faru yaya zai faru. To bare kuma abin da zai faru. Wannan shine ilimin Allah ash-shamil, wanda ya ƙunshi komai da komai. Sannan wannan ilimin na Ubangiji kuma Allah ya sanya an rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Duka Allah ya rubuta ko menene, ƙarami da babba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah ya rubuta abubuwan da za su kasance na kaddara a cikin halittunsa gabanin halittar sammai da ƙasa da shekaru 50,000. Saboda haka komai yana nan rubuce a cikin littafin Allah. Sannan wannan abun ba zai wakana ba a cikin halittar Allah sai da mashi'arsa, sai da ganin damarsa.
Abinda Allah ya ga damar faruwarsa ba wanda isa ya hana faruwarsa, abinda kuma Allah bai ga damar ya faru ba, ba wanda ya isa ya sa shi ya faru. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Mashi'ar Allah ita ce iradarsa kauniya, abinda Allah ya nufin faruwarsa, mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi, na kirki ko wanda ba na kirki ba, duk wani abu da ka gan shi yana faruwa to ya faru ne da mashi'ar Allah. Wannan Alƙur'ani ya tabbatar da wannan a wurare da yawa. Da liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wanda duk daga cikin ku ya ga dama ya bi hanya miƙaƙƙiya, Allah ce ba ku ne za ku ga dama ba sai abinda Allah ya ga dama. Allah subhanahu wataala ce innaha tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila wama tasha'una illa an yasha Allah wama tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Ubangiji ce lalle wannan wa'azi ne wanda ya ga dama ya riƙi tafarki zuwa ga ubangijinsa, shine ya bi hanyar gaskiya. Allah ce ba kuma ku ne kaɗai za ku ga dama ba sai Allah ya ga dama, sai Allah ya ga dama. Kalla innahu tadhkira faman sha'a dhakara. Allah ce wa'azi ne wanda ya ga dama ya wa'azantu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala komai yana gudana ne a ƙarƙashin mulkinsa da mashi'arsa, da mashi'arsa. Ita mashi'a ta tattari abin da yake mai kyau da mara kyau. Amma ita mashi'a dama irada ce kauniya. Al-mashi'a ta'ni al-irada al-kauniya. Abin da kaji an ya ta'allaka da mashi'a to zai faru. In Allah ya ga damar faruwarsa zai faru. Duk abin da ya ta'allaka da mashi'a to wani abu ne da ya wakana. Zai iya zama mai kyau, zai iya zama mara kyau. To wannan shine imani da kaddara, kuma ka yadda cewa duka wani abu halittar Allah ne, babu wani abin da ba halittarsa ba. Mahalicci guda ɗaya ne. Hal min khaliqin ghairullah, akwai wani mahaliccin ba Allah ba? Khaliqu kulli shay'in wa khalaqa kulli shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Saboda Allah shine mahaliccin komai, shi halicci komai da komai. Saboda babu wani abin da ba shay'u ba. To duk abin da sunansa shay, to Allah ne mahaliccinsa. Ayyukan mu da muke yi, ayyukan da muke yi ashiya'u ne, duk kowane abu shay'u ne, Allah kuma shi ne mahaliccinsa. Wanda ya ce akwai wani abin da yake samamme amma ba halittar Allah ba, to ya tabbatar da wasu mahaliccin wani ba Allah ba. Ya tabbatar da samuwar wani mahalicci ko ba Allah ba. A ce ga wani abu ba halittar Allah ba, a ce mutum shi yake halittar kayansa da kansa, to ya tabbatar da wani mahalicci bayan Allah. Allah ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Shi yasa hadisai da suka zo waɗanda suke sifanta qadariyatu majusu hadhihi al-umma, dalilin kiran su majusu saboda sun tabbatar da cewa akwai wani da yake halittar wani abu ba Allah ba. Tunda sun ce ayyukan mu ba halittar Allah bane, mu muke kirkiro kayan mu da kanmu. To wannan ita ce kaddara. Babu wani wanda zai zama mumini sai ya yi imani da kaddara. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. La yu'minu abdun, hadithin Jabir da waninsa, la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Bawa ba zai zama mumini ba har sai ya imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. To su waɗannan da malam zai mana magana a kansu, waɗanda suka bayyana a ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai, ƙarshe-ƙarshen lokacin su Abdullahi ɗan Umar, su Abdullahi ɗan Abbas, da wasu daga cikin sahabbai su Wasilat ibn al-Asqa, sun fara bayyana ne a Basra. Akwai wani banasare ana ce da shi Sausan, banasare ne yayi da'awar shiga musulunci, ce ya shiga ya zama musulmi, Daga baya ya ridda koma kiristancinsa. To shi ya fara zuwa da maganar qadar, cewa babu wata ƙaddara, komai ka gani ya faru to a lokacin ya faru, shi ma Allah bai san zai faru ba, sai gani yayi ya faru. Shi ya fara yin wannan. Sai wani da ake kira Ma'bad al-Juhani, shi ba mutumin Basra, a gurinsa ya ɗosani wannan aƙidar. Shi kuma ya raba wa wani daga cikin almajiransa Ghailan al-Dimashqi, shi ma ya ɗosani wannan. To waɗannan ƙadariya da waɗanda kuma suka zo suka yarda da wani ɓangare na wannan aƙidar, duk da cewa sun tabbatar da ilimin Allah, sun tabbatar da rubutaccen abu a gurin Allah subhanahu wata'ala, amma kuma suna korewa Allah subhanahu wata'ala mashi'a a cikin ayyukan bayansa. A malam yana so ya faɗa mana ina ne matsalar, ina suka samu matsala har ta kai su ga wannan mummunar aƙida, ta ina suka samu matsala, menene ya jawo musu matsalar? Shine ya ce wa aslu bid'atihim kanat min ajzi uqulihim an al-iman bi qadari Allah wal iman bi amrihi wa nahyihi wa wa'dihi wa wa'idihi. Mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, wato da ya halicci halittu ya yi umarni, ya yi hani, ya ce ai kaza mai kyau ne, ai kaza baya da kyau, ku yi kaza da kaza da kaza da kaza aiki ne mai kyau, ku yi azumi, ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi hajji, wanda muna magana musulmi, ku yi gaskiya, ku yi amana, ku guji zalunci, ku guji cin amana, ku guji ƙarya, dai wasu abubuwa marasa kyau. Akwai umarni na kyawawan ayyuka, akwai kuma hani na munanan ayyuka. Allah ya duk yayi wannan. Ya kuma ce duk wanda ya kyautata, ya yi abubuwa masu kyau da Allah ya ce a yi, ya zama mutumin kirki, mai gaskiya, mai amana, mai alkawari, to yana da sakamako da Ubangiji zai masa mai kyau na rahamarsa. Sannan ya tabbatar da cewa duk wanda ya yi mara kyau, ya yi abin da ya hana, ya yi ƙarya, ya ci amana, ya yi shirka, ya yi zalunci, ya yi kaza, ya yi kaza, abubuwa marasa kyau, to akwai azabar Allah tana jiransa. Shine alwa'd wal wa'id. Allah ya yi umarni, ya yi hani, ya ce ayi kaza mai kyau, ayi bar kaza mara kyau. Sannan kuma ya yi alwa'du, in kai kaza ka bar kaza zai maka kyakkyawar sakamako. Ya yi alwa'id, in kai abu kaza ka bar umarninsa da ya yi umarni da shi ko ka aikata abin da ya hana, mutum yana da mummunan sakamako. Wannan shine alwa'id. To su suna cewa ta yaya za a yi a ce Allah subhanahu wataala ya bada umarni, ya yi hani, ya ce in ka bi umarninsa ka guji haninsa kana da sakamako, sannan in ka bi abin da ya hana, kai aikata abin da ya hana, ka bar abin da ya umarni, kana da mummunan sakamako, kuma a ce shi zai kaddara maka waɗannan abubuwan. Su suna ga abin ba zai haɗu ba. A ce shi zai kaddara maka ka yi aikin mai kyau, kuma shi zai kaddara abin da za ka yi mara kyau ma shi zai kaddara, kuma a hakan ya ce zai baka lada in ka yi mai kyau bayan shi ya kaddara maka. Wato ba kai kai da zaɓin kanka ba, da iradarka da zaɓinka, a shi ya kaddara maka kai, sai ce kuma zai biya ka akan abin da kaddara ka ci kawai, ko kuma abin da kai mara kyau shi ya kaddara maka kuma ya ce zai maka azaba. Ta yaya zai saka maka abin da ba da raɗin ka ba, ba da niyyar ka ba, haka kaddarar ka ta zo ka aikata ya maka sakayya, abin da kuma kai mara kyau wanda shi ma ba zaɓin ka ba ne, kaddarar ka ce, kuma ya ce zai maka azaba. Suka ce haza mumtani, hankalinsu ba zai ɗauka ba. Wannan shine tushen matsalarsu. Wannan tushen matsalarsu daga nan ne. Ya za a haɗa imani da ƙaddara da umarni da hani da kyakkyawan alkawari da kuma mummunan alkawari, ta ya za su haɗu? Ba za su ba. Wannan matsalar ita ce matsalar falasifa na farko, to da duk abubuwan daga gunsa ake kwasowa sai ya shigo cikin kwakwale, daga baya sai zama aƙida. Aƙidar falasifa suna korewa Allah iliminsa ma gaba ɗaya, suna cewa Allah subhanahu wataala bai san da abubuwan da za su faru ba, Saboda sun kawo su faradiyat guda huɗu, faradiyat guda huɗu. Ko dai ya zama Allah ya sani, ya san abin da zai faru, kuma ya ɗauki matakin abubuwan da za su faru su zama sun dace da abin da yake so, ko kuma ya zama Allah ya sani amma ya bar abubuwa suka riƙa gudana ba yadda yake, wato ba yadda yake iradarsa ba, ba yadda yake so ba. Ya bar abubuwa kawai suna ta tafiya yadda suka ga dama, kowa yana abin da ya ga dama, wanda ya ga dama ya zama na kirki, wanda ya ga dama ya zama na banza. Wanda ita ce faradiya ta biyu, probability na biyu. Faradiya ta uku, ko ya zama wato bai sani ba, ko ya zama ya sani ya kyautata, ko ya zama bai sani ba, ya sani amma ya bar abubuwa suna ta tafiya, ko ya zama ya sani amma abin ya fi ƙarfinsa, ba yadda ya iya. Waɗannan sun yadda su bi, waɗancan kuma sun zaɓe, sun zuƙe, sun ce ba za su ba, kuma sun fi ƙarfinsa, ba yadda ya iya jawo kansu. Wannan ita ce faradiya ta uku. Faradiya ta huɗu, ya zama bai sani ba. Haka suka, kamar yadda Musa ibn Maimun al-Qurtubi al-Yahudi ya kawo hujjar su ya sharhinta. Akwai wani littafi da abin Dilalatul Ha'irin na wani bai Yahudi mutumin Qurtuba, shi ma al-Qurtubi ne, bayan al-Qurtubi ko to akwai al-Qurtubi al-Yahudi. Qurtubi ne amma bai Yahudi, sunan shi Musa ibn Maimun. Yana da wani littafi sunan shi Dalalatul Ha'irin, a cikin juz'i na 3 shafi 518. A ciki ya kawo yake cewa ga matsalar da su falasifa na wancan lokaci suka fada a ciki. Suka ce abu huɗu nan su ne za a zaɓi ɗaya, wanne ne ya fi dama-dama. Suka ce na farko dai in ka ce Allah ya sani kuma ya yi abubuwan yadda suke, waƙi zai nuna maka ba haka ba ne. Ai abin da yake faruwa a duniya ya nuna cewa ba abun ba duka yake tafiya daidai da yadda ake so ba. Akwai zalunci, akwai rashin gaskiya, akwai keta, akwai kashe rai ba bisa gaskiya ba, akwai sata, akwai cin amana, akwai kaza, akwai kaza, duk suna ta faruwa. Wanda kuma wannan ba shine abin da Allah ke so ba. Saboda haka ka ce Ubangiji yayi komai kuma ya tafi yadda yake so, ce wannan ba zai yiwu ba, daman waƙi iya nuna ba haka ba ne. To ka ce yayi ya sani kuma ya bar kowa ya abin da yayi watsi da kowa, kowa ya abin da ya ga dama, ce shi ba wannan in kai haka baka yi wa Allah adalci ba. Ka ce ya ƙyale kowa ya je abin da ya ga dama, yayi watsi da su. Suka ce wannan shi ba bai dace da sifa ta Ubangiji ba. Sifa ta uku, ka ce ya sani amma ya kasa, shi ma bai dace ba. Ya kasa yadda zai yi, an bijire masa kamar wani shugaban wata gunduma ko wata ƙasa ko wani abu da mutane suka bijire masa kawai ya rasa yadda zai zo, kamar Bashar Asad da 'yan tawayensa, ko Netanyahu da 'yan Gaza da sauran Falasɗina, ba yadda ya iya, sun fi ƙarfinsa. Suka ce wannan ma ba zai yi ka sifanta Allah da wannan ba. To suka ce dama dama kawai ka ce bai sani ba ne. To wannan matsalar ita ce ta shigo ma waɗannan masu wanda suka yi watsi da imani da kaddara, wacce mun ji Alƙur'ani ya zo da ita, hadisan manzo Allah sun zo da ita. A ce mutum ba zai zama mumini ba sai ya imani da kaddara. Suka ce su ba san ya za su haɗa hankalinsu zai ɗauki imani da kaddara da kuma imani da umarni da hani da kyakkyawan alkawari da mummunan alkawari da aka yi, ko in ci kyakkyawan alkawarin sakamako mai kyau da kuma alkawarin sakamako mara kyau. Wa zannu anna zalika mumtani'un, suka ce hakan, suka yi tsammanin hakan ba zai yiwu ba. Wa kanu qad amanu bi dinillah, amma kuma sun yi imani da addinin Allah, sun yarda da musulunci, musulunci ne. Wa amrihi wa nahyihi, sun yarda da umarni, Allah ya yi umarni ayi kaza, ya hana kuma ayi kaza. Umarni da hani da ya zo cikin littafin Allah sun yarda da wannan. Wa wa'dihi, sun yarda da cewa ubangijin ya yi alkawarin sakamako mai kyau ga wanda ya bi umarninsa ya kauce wa hannunsa.
Sannan kuma sun yi imani da cewa Allah ya yi alkawarin narko ga wanda ya saba wa umarninsa ko ya aikata abin da ya hana. Mala ya ci gaba da sharhin matsalarsu, ya ce wa zannu, haka nan suka yi tsammanin annahu idza kana zalika, idza kana kadhalika, idan ya zanto haka ne, idan ya zanto haka ne, haka ne, in ya zanto akwai imani da akwai kaddara, akwai umarni kuma da haɗi da ya zo ya yi daga baya, lam yakun qad alima qabla al-amri man yuti'u wa man ya'si. To kawai abinda za a iya cewa bai sani ba lokacin da ya umarnin waye zai bi shi, waye ba zai bi shi ba, sai bai sani ba. Wato wacce magana ta falasifa cewa bai sani ba, ya yi umarni amma bai san cikin halittun sama waye zai bi shi, waye ba zai bi shi ba. Mu a farkon karatu mun kawo ayoyi da suke nuna cewa Allah ya san komai, ko bi kulli shay, har ma abin da ba zai ma faru ba Allah ya sani, inda zai faru ga yadda zai faru. To su suka ce tunda haka ne, to yana yiwa lokacin da ya umarni da hannun bai san wa zai bi shi ba, waye zai kibin sa. Li'annahum zannu anna man alima ma sayakunu, domin a tsammanin su wanda ya san abin da zai faru zai biyo bayan umarninsa ga wane da wane da wane, in yayi musu umarni ba za su bi ba, lam yahsun minhu an ya'mura. To tun farko bai kamata ba yayi umarnin ba, da muguwar rawa gun bakin tashi, in ya san za a bijire masa to me na sawa, a san cewa wanda taurin kai zai maka, to tun farko ba ka kasa shi. Kace to da a ce ya sani to bai dace ba kuma yayi umarni ga wanda ba zai bi shi ba. Wa huwa ya'lamu anna al-ma'mura ya'sihi wa la yuti'uhu, tare da ya san cewa wanda zai umarta ɗin nan ba zai bi shi ba, zai masa. Wa zannu aidan, har ila yau suka yi zaton annahu idza alima annahum yufsiduna, da Allah ya san cewa mutane za su yi barna a bayan ƙasa, za su kafirce, za su yi zalunci, za su yi shirka, za su yi ta'addanci, za su kashe rayuka ba bisa haƙƙi ba, za su yi kaza, za su yi kaza. Da ya sani lam yahsul an yakhluqa man ya'lamu annahu yufsidu, to tun farko bai dace ya halicci wanda ya san zai yi barnar ba, sai zanto ya halicci waɗanda ya san biyayya za su yi, ba waɗanda ya san za su yi barna ba. To kaga wannan saboda duk jahilcin su da littafin Allah, asali sun yi nisa da littafin Allah ne. Inda sun riƙe littafin Allah wanda shine ya fi kowa sanin abin da ya yi, da wannan ba za ta samu, ba ta zo ƙwaƙwalwarsu ba. Idan muka duba farkon lokacin da Allah ya ce zai halicci annabi Adamu, mai mala'iku suka ce? Wa idh qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wannan ayar duka ta rushe wannan tunanin nasu. Idan har mala'iku hankalinsu ya kai su gane cewa halittar da Allah zai yi ta ɗan adam cikin zuriyarsa za a samu waɗanda za su yi ɓarna su zubar da jini, ta yaya za a yi shi mai halitta da zan bai sani ba? Ba za ka taɓa raba halitta alkhalqu wal ilmu ba. Alkhalqu wal ilmu, saboda wanda duk ya halitta to ya san mai halitta. Ala ya'lamu man khalaq huwa al-latiful khabir. Duk wanda zai yi halitta to babu shakka yana da cikakken ilimi. Shi yasa Allah ya yi inkari ga waɗanda suke raba tsakanin halitta da iliminsa. Ce badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Ce wa khalaqa kulla shay'in, Allah ya halicci komai, sai ce wa huwa bi kulli shay'in alim. Halittar Allah da iliminsa a haɗe suke. Duk wanda zai yi halitta ya kyautata halittar da ya yi, to babu shakka kuma yana da cikakken ilimi game da abin da halittun za su yi. Allah ce sun Allah Alladhi atqana kulla shay'in innahu khabirun bima taf'alun. Khabirun bima taf'alun. Yayi halitta kuma ya kyautata halittar komai, sannan ya ce lalle shi mai cikakken sanin abin da kuke aikata ne. Duka mai hankali wanda hankalinsa yake lafiyayye ya san cewa wanda duk yake da kamalar ilimi, wanda duk yake da kamalar ilimi, cikar ilimi, to babu shakka yana da kamalu taqdir. Waɗannan abubuwa tare suke, babu shakka wanda yake da kamalul ilmi yana da kamalul taqdir. Abubuwan duk da zai kaddara, zai kaddara shi ne cikin ilimi. Wannan yana daga cikin lawazimi kamal ilmi, yayi abubuwa sannan ya kaddara komai, komai ya sanya shi a bigiran da ya dace. Sannan duk wanda yake da kamalu taqdir, to babu shakka kuma yana da hikima cikin duk abin da yake. Abin da ya ɗauke su zuwa ga wannan tunani, rashin hararo hikimar Ubangiji a cikin duk abin da yake. Duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. Hakimun ne, yana cikin sifarsa alhakim, wa huwa alhakimul khabir. Yana da cikakken hikima, yana da cikakken ilimi. Saboda haka babu wani abu da yake faruwa cikin aikin Allah wanda babu hikima a cikinsa. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa halittar wani abin da yake matsala ce tsantsa ba, sharrun mahd, sharri tsantsa babu shi a cikin halittar Allah. Babu baya halittar wani abu da sharrinsa yake da rinjaye, baya halittar wani abu da sharrinsa da alherinsa suke daidai wa daida. A gurin Allah babu wannan. Tana yiwa wani abu na aikin Allah kai bai maka ba, to wannan kai ta shafa, amma ba Allah ba. Mutum ya yi sata an kama shi an datse masa hannu, wanda shi ta shafa. Datse masa hannun hikima ne a gurin Allah. A duk cikin abin da Allah ya halitta akwai hikima, ka santa ko baka santa ba. Mafi sharrin abu da Allah ya yi shine halittar Iblis, amma babu hikima a ciki. Akwai hikima a cikin halittar Iblis, shine dai ƙarshe. Duk wani tsiya da wani zai sai ce sharrin shaiɗan ne. Zaka duk wani sharri daga wajen shi yake fitowa. Duk aika aika da aka tsare shi aka tsitse shi, ce dan Allah ya haƙuri, sharrin shaiɗan ne. To shi kansa halittar shaiɗan din a gurin Allah alheri ne. A gurin Allah alheri ne, dan ba ko dan kuwa dan ya zama ma'auni na gane abu mai kyau da mara kyau. Inda babu shi ba za ka iya gane abu mai kyau da mara kyau ba. Shi yasa duk abu mara kyau da gudu sai ka tura masa, saboda ka fahimci cewa shi ne ma'auninka na gane abin nan. Yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi haramta giya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, min amali shaytan. Ya jingina wa abin zuwa ga shaidan, aikin shaidan. Don abin da aka ce amalu shaitan to ba da kyau. Saboda shaidan samuwarsa a cikin halittun Allah ma'auni ne da yake bambance na ƙwarai da ba na ƙwarai ba. Sannan a nan ne Ubangiji subhanahu wataala zai jarraba bayansa da waɗanda za su yi masa biyayya dan su samu sakamakon, da wanda za su saba masa dan samu mummunan sakamako. Dan ya zamana babu wannan, babu shaidani, babu wani wanda zai kawo tsiya a duniya, babu wanda zai kawo ayyukan banza. To ta ya za a gane wanda mai ƙoƙari ne, wanda bai da ƙoƙari? Ba wani abu da za a gane wanda mai ƙoƙari ne ya cancanci kaza, wannan kuma bai yi ƙoƙari bai cancanta ba, ko wannan ya yi ƙoƙari sosai, wannan ƙoƙarinsa bai kai na wannan ba, ba za a gane ba. Ita kuma duniya asali Ubangiji subhanahu wataala ya yi ta ne dan wannan jarrabawar, to kuma sai ya yi ta ya kawo ku kuma ba jarrabawar. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan wannan Allah ya halicci duniyar da duk abin da ya kinsa a cikin ta, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan jarrabawa ce dan a ga waye zai ci ya samu sakamako mafi ɗaukaka, waye kuma zai yi ƙasa. Ashe kaga cikin halittar da Allah ya yi na shedan da shedanu akwai hikima a gurinsa. Mutum in ya fada ciki da sakacinsa, wannan kuma abin sharri ne a wajensa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala la yusabu ilaihi sharrul mahd. Duk da cewa komai ka gani halittarsa ce, amma a cikin halittarsa ba tsantsan sharri. Ce wal khairu kulluhu bi yadayka wash sharru laysa ilayk tabarakta wa ta'alayt. Haka annabi yake faɗa hadisin Ali ibn Abi Talib da yake cikin sa Muslim. Wash sharru laysa ilayka. Saboda haka ba a jingina wa Allah sharri, ko dai a ya zanto sharrin an jingina shi zuwa sababinsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa min sharri ma khalaqa. Ma khalaqa, abinda ka halitta, daga sharrin abinda ka halitta. Kaga wannan sharrin an jingina abin zuwa ga sababinsa, sababin faruwar sharrin, amma halittar sharrin daga Allah ne. Amma ba a jingina wa aikinsa a cikin abin da ya aikata, a cikin aikinsa akwai sharri. الشر ليس من فعله ولكنه من مفعولاته، من ليس في أفعاله الشر ولكنه من مفعولاته. Yana cikin makhluqatihi, abubuwan da ya halitta, amma ba cikin ayyukansa. Aikinsa ba sharri, amma za a iya samun sharri cikin halittunsa, wasu abubuwan da ya halitta, amma shi a gurinsa ba sharri ba ne. Ko kuma a jingina shi abin a ƙi ambatan abin nan, a ƙi ambatan wanda ya yi abin, ko mutum ya jingina shi zuwa kansa. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada fa aradtu an aibaha. Da yake maganar aibu yake yi, sai ya jingina aibin zuwa gare shi. Fa aradtu an aibaha. Khadir lokacin da yake gaya wa Annabi Musa alaihi salam dalilin da yasa ya huda wannan jirgin ruwa, fa amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahr fa aradtu an abiha. Kaga sai jingina abin zuwa kansa. Amma da yazo wajen mu'ammal gulam, kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra wa arada rabbuka, sai wa arada rabbuka an yablugha ashud an la wa arada rabbuka an yubdilahuma khayran minhu jaza'an wa khayran rukma zakatan. Na'am, kaga wa arada rabbuka, sai jingina canza musu da mafi alkhairi zuwa ga Ubangiji, bai jingina zuwa kansa ba. Annabi Ibrahim, alladhi khalaqani fa huwa yahdini walladhi yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fa huwa yashfini walladhi huwa yumituni thumma yuhyini. Kaga duka ayyukan sai riƙa jingina wa Allah, amma da yazo rashin lafiya sai jingina wa kansa, bai jingina wa Allah ba. Ce wanda ya halicce ni shine yake raya ni. Yace wa idza maridtu, idan nayi rashin lafiya, fa huwa yashfini, shine yake bani lafiya. Sai jingina rashin lafiya in nayi, bai ce in ya sa ni rashin lafiya ba, saboda ladabi ga Ubangiji subhanahu wataala. Haka mutum ko jingina abin zuwa gare shi, ko jingina zuwa ga sababi, ko ya shafe wanda ya yi abin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المغضوب عليهم ya ce siratal ladina an'amta alaihim, siratal ladina an'amta, hanyar waɗanda kai wa ni'ima. Sai aka jingina ni'imar zuwa gare shi, wanda kai wa ni'ima ya Allah. Sai ce ghairul maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi wa fushi ba, ba ya ce kai wa fushi ba. Wajen faɗar ni'imar kai tsaye sai aka jingina wa Allah, amma da aka tashi faɗar fushi sai aka ce waɗanda aka yi wa fushi, ba ce wanda kai fushi ba. Dole ne duk yana cikin ladabi, saboda Allah ba a jingina masa sharri tsantsa. To kaga abin da ya ja suka fada cikin wannan rashin sanin hikimar Ubangiji, cewa aikin Allah baya wofinta daga hikima, ba wani abin da Allah yake yi wanda babu hikima a ciki. Sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala Ya ba wa ɗan adam, duk da cewa komai yana faruwa da mashi'arsa, amma ɗan adam yana da, Allah ya ba shi zaɓi. Allah ya ba shi zaɓi. Ya ba shi mashi'a wadda da ita yake zaɓi, wato ba kamar yadda wasu suke ganin cewa ɗan adam kawai kamar wata na'ura ce kawai kunna ta ake ta yi tafiya a kashe ta ta tsaya. Ɗan adam ba haka yake ba. Ɗan adam Allah subhanahu wataala ya ba shi irada, ya ba shi irada. Irada shine kana da zaɓin ka yi abu ko ka bari, shine irada. Kana da zaɓin ka ɗauki wannan saboda wani abu da kake zaton ya yi maka abin nan, ko ka ajiye shi bai maka ba, ka ɗau wani, shine irada. Allah subhanahu wataala yana cewa wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata. Kaga ya tabbato dan adam irada a cikin aikinsa, wanda yake son duniya yayi nufin duniya. Man kana yuridu harsa al-akhirati nazid lahu fi harsihi wa man yuridu harsa ad-dunya nu'tihi minha. Kaga ya tabbatar masa da irada, iradar lahira ko iradar duniya. Ashe dan adam yana da irada, ba haka yake kawai kamar inji ba ana tura shi inda ake so a tsayar da shi a motsa shi. Allah ya maida abin da minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Shi dan adam yana da irada. Saboda haka irada dan adam ita ce ta bashi damar ya zaba ko kai ya zaba ko ya zabi wannan. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ya tabbatar wa dan adam irada, ya tabbatar masa da mashi'a. Kawai mu abinda muke cewa kamar yadda Alqur'ani ya faɗa, mashi'ar ɗan adam da Allah ya bashi ƙarƙashin mashi'ar Allah take gudana. Ba wai ƙarfa-ƙarfa yake wa Allah ba, yayi abin da Allah bai yadda ba, ma'ana ba da ganin damansa ba, a'a, Ubangiji ne ya ga dama ya bashi wannan mashi'a. Saboda haka Ubangiji bai ɗaure shi tamau ba, bai ɗaure shi tamau ba ya jefa shi ruwa ya ce kakka jike, kakka nitse a cikin ruwa. Ya sakan masa mara. Allah ce wa hadainahu najdain, mun nuna masa hanya biyu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya nuna masa hanya, ko dai ya gode ko kuma ya butulci. Saboda haka maganar cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai yiwu ba yayi umarni, ya san za a saba masa, yayi umarni yayi hani saboda me? Saboda ya zama jarraba, kuma ya bawa kowa damar ya zaba. Bai hana ɗan adam tunani ba, ya ba shi ƙwaƙwalwa. Domin akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya musu taklifi na aikin lahira, na duniya da na lahira. Akwai waɗanda ya musu taklifi iya na lahira, akwai waɗanda ya musu taklifi iya na duniya. Taklifin mala'iku babu ba, mala'iku ba sa cikin waɗanda za a jarraba su a duniya a ga waye zai biyayya waye ba zai biyayya ba. Duk mala'iku masu biyayya ne ga Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan adam an ba shi taklifi na addini, an ba shi na duniya. Akwai taklifi na addini, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi hankali, ya aiko manzanni, ya aiko annabawa, ya aiko, ya saukar da littattafai, ga abu kaza, ga abu kaza. In yayi wani abu mai kyau, in yayi wani abu wanda ya cancanci sakamako a nan duniya, ya saci kuɗin wani, ya kashe wani, a yi masa sakayya a nan duniya. A kwaci kuɗin, in ɗauri ne a ɗaure shi, in yanke hannu ne a yanke masa, kisa a kashe shi, ya girbi sakamakonsa a nan duniya. Sannan aka je lahira ya yi laifuffuka can ma ya girbi sakamakonsa. Wannan mutum da aljan duk suna cikin wannan taklifin na addini da na duniya duka. Akwai waɗanda suke da taklifin duniya kawai, Yawa, shi ɗan adam da aljani da yake buƙatar da aka yi masa taklifin duniya da na addini, duk Allah ya ba shi hankali, ya ba shi cikakken hankali dan ya gane abu kaza mai kyau ne yayi, abu kaza baya da kyau ya guje masa. Shi yasa wanda ya rasa hankali ake ɗauke masa wannan, wanda ya haukace ya samu taɓuwa, ko kuma yaro ƙanƙani wanda bai kai ga samun cikakken hankali ba ake ɗauke masa wannan taklifin. Ko wanda yake bacci bai da irada, yana bacci wata mai nono ta zo ta aje ƙwaryar nonon ta kusa wajen kafarsa, ya zo miƙa ya shure nononta, ba magana ta tashi ya tashi ra'ayi rigima a je police station, a bacci yake yi. Saka lokacin bai da wata irada, in dai ba ta ga sanda idan shi ya buɗe ya ga ƙwaryar nonon. Saboda haka waɗannan an ɗauke masu, an ba su cikakken hankali don an ba su taklifin da za a iya hukunta su a nan duniya, sannan a lahira ma in suka mutu ba su tuba ba da kan laifinsu a hukunta su. Akwai waɗanda halittun da su a nan duniya babu taklifi a kansu, amma a lahira abin da afuwar a nan duniya ba za a yi musu sakayya a nan duniya ba sai an je lahira, kamar dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa la yaktasanna shatul jamma min shatul qarna. A lahira sai dabbar da aka cizge wa ƙahonta ta zo ta ɗauki fansa daga wacce ta cizge mata ƙahonta. Wani a lahira, ba a nan duniya ba. A nan duniya dan an karo ba za ka ce a kamo tumakin nan ba a karya wa ɗaya, a can lahira za a yi wannan sakamakon. To idan zaki ya cinye barewa fa, a lahira can za a ce ina barewa ina zaki nan da in kula su awaki da dabbobin gida Allah bai sanya cimarsu a tsakaninsu ba. Ba a sa akuya rago ya cinye akuya ko sa ya cinye rago ko wani abu ba, ba a sa cimarsu a tsakaninsu ba. Za ka mu muke ba su ko su fita kiwo, amma daman daji su wannan cimarsu a cikinsu take, wanda ya fi ƙarfi ya cinye wanda ya bi shi ƙarfi. Saboda haka tunda Allah ya sanya arzikinsu a cikin wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha, Allah ya sanya arzikin su, cin su da shan su a cikin ƴan uwan za su kama, kaga ba magana hisabi a nan. So haka ba za ka ji wani hadisi da ya ce za a kira zakin da ya cinye wata dabba a ce shi ma sai an rama mata ba. Amma wata akwai da ta kara da ƴar uwarta a nan, ragon da ya kara da wani rago ya karya masa ƙaho, in aka je can sai an yi hisabi a tsakaninsu. Amma hisabin da nan na can ne ba na nan ba. Su ma a gwargwadon halittar da Allah ya musu ya ba su iya gwargwadon hankalinsu da suke gane wa umarni da hani, suke gane umarni da hani. Shi yasa ake training din dabba, kaga tana yin wasu abubuwa waɗanda a ɗabi'ar dabba ba yin su take ba, amma da koyarwa ta yi, kamar alkalbul mu'allam, wa ma 'allamtum min aljawarihi mukallabina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Saboda akwai dabbobi na farauta kamar karnuka, kamar abin nan a wa yake shahu wanda ake farauta da su, kamar mikiya da ake farauta da su. Saboda ana koyar da su kuma su koya. Shi yasa wanda yake makiyayi za ga yana fitar da wasu saututtuka na kira ko na daka tsawa wanda dabbobin da yake mu'amala da su suna fahimtar wannan. Saboda haka su ma ba wai an cire musu komai na idrak ba ne, suna idrakin wasu abubuwa da suke tare da amfaninsu. Shi yasa dabba in ta zo kan abin da zai amfane ta za ta ga tsaya, abin da ba zai amfane ta ba za ta bar shi. Sannan in ta ga abin da zai cuce ta za ta gudu, ba sai an koya mata ba, sai ka nuna mata ba. Da ta ga abin da zai bera yana ganin mage zai gudu, mage tana ga kare za ta gudu, kare ga kura ko kirkeci zai gudu, ba sai an tsaya an koya mishi an masa training ba. Wannan idrak din na gwargwadon maslaha su ma Allah ya sa musu. To ashe kaga ko menene da ka gani Ubangiji ya yi shi a cikin tsari. Babu wani abu da Allah ya zuba shi haka kawai ya watsar da shi.
Bai kula da shi ba, bai sa masa wani tsari na rayuwa ba. Wannan kuma shine muqtada kamal ilmihi, lanna kamal ilmuhu yastalzimu kamal at-taqdir. In dai zai zama cikakken ilimi, to kaddararsa za ta zama cikakkiya, za ta zama cikakkiya, ba za a samu wani wato bara gurbi ko wani gurbi ko wani gibi a cikin aikinsa ba. To shi yasa waɗannan da su, shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa wa zannu wa zannu, duk tsammani ne, tsammani ne, aiki ne da zato. Ibn Taymiyyah zai zo ya faɗi yadda ƙungiyoyi biyu suka kasu dangane da ƙaddara. Wata ƙungiyar suka kore ƙaddarar gaba ɗaya, suka ce babu wata ƙaddara, kowa shi ke yin gaban kansa. Wata ƙungiyar kuma suka zo suka ce ɗan adam ba shi da wani kataɓus a halittarsa, kawai sai yadda aka juya shi, kamar yadda iska take kaɗa ganyen bishiya ko take kaɗa labile, inda duk ta buga nan zai kaɗa, sai haka ɗan adam shi ma yake, ba da wani kataɓus. To duka waɗannan sun ɓace, da waɗancan da suka kore, da waɗannan wajen tabbatarwa kuma suka cire wa ɗan adam mashi'arsa, suka cire wa ɗan adam ikhtiyarinsa da iradarsa, dukkan su ɓatattu ne. As-sunna ita ce tsakiya. Kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka ake tsaka-tsaki, ba a zarme ba an wuce iyaka ta ɓangaren korewa, ba a zarme ba an wuce iyaka ta ɓangaren tabbatarwa. An zama a tsaka-tsaki, an tabbatarwa da Allah iradarsa, ƙudurarsa da mashi'arsa, sannan an tabbatarwa da ɗan adam shi ma ikhtiyarinsa da mashi'arsa, amma ƙarƙashin mashi'ar Allah. Lokaci yayi, dole mu tsaya anan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.